In ka ga abubuwan da mutane suke ji, ko jiya na jin Simon Dalung yana magana cewa wasu da ake hirar su suna magana suna cin dusa. Mutane sun zama dabbobi kenan, dusa fa wace irin masifa ce wannan? Kuma a ce ba za a yi magana ba, amma shi shugaban ƙasa ya sai jirgin shi na ruwa, yana zagayawa, yana zagayawa, yana jin daɗin sa. An sai mai jirgin sama, an ƙawata mai cikin jirgin nan kamar kana cikin falonka. Daidai lokacin talaka yake ihun yunwa yunwa yunwa. To in dai irin wannan gyaran ne, mu in Allah ya so ya yarda baya da na sanin yadda yake gudanar da mulkin shi, baya da na sanin cire tallafin man fetur. To haka in Allah ya kai mu 2027 talakan Najeriya ba zai da na sanin dawo da shi Ikko ba. In Allah da sai ya dawo Ikko 2023.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Kamar kullum yau ma mun zo ne da ƙara jan hankali da kuma jajanta ma 'yan uwanmu 'yan Najeriya halin da ake ciki, saboda abin da ake buƙata a gurin ka kai mumini, duk lokacin da ɗan uwanka mumini yake cikin wani abu na daɗi ko na akasin haka, to ka kasance tare da shi. Wannan shine yake nuna uquwa islamiyya. To muna jajanta ma dukkanin 'yan uwanmu 'yan Najeriya da wa'anda suke da hannu wajen jawo wannan fitina, ko in ce maka wannan halin ƙunci da ake ciki, da wa'anda ba su da hannu a ciki. To duk dai yanzu gashi an zo dai ana yin dukan 'ya'yan kaɗanya. Kowa ta bakin tsohon shugaban ƙasa jikin shi na gaya mashi. To abin takaici kuma a cikin wannan al'amarin da ake ciki, mun sha faɗa ma al'umma cewa shi fa direban ba ƙwararren direba ba ne. Kuma kalaman da shi wannan shugaban ƙasar ya yi ya nuna cewa lallai shi bai ƙware ba a cikin harkar mulki. Saboda dukkanin wanda yake ƙwararre ne a cikin harkar mulki, kamata ya yi a ce idan kana yin jagorancin al'ummarka, ko da abin da kake masu wanda suke jin daɗi ne, to za ka ƙara yi masu bishara ka ce wannan daɗin da kuke ji to na gaba ma ya fi shi. Amma ba wai suna cikin jin uƙuba ba, maimakon ka tausaya ma al'umma ka ce masu su yi haƙuri, wannan raɗaɗin da ake ciki kai ma kana ji kuma kana yin da na sanin yadda kake kama wannan mulki. A'a, sai ka zo ka ce kai gaba ɗaya baka ko jin ɗar a cikin zuciyarka, baka da na sanin halin da ƙuncin da talaka yake ciki. To amma mu a siyasance ba mu yi mamaki ba dan ya ce baya da na sanin halin da ɗan Najeriya suke ciki, saboda shi wannan halin da ɗan Najeriya suke ciki a daidai wannan lokacin, shi fa sabon jirgi aka ɓare mashi na sama da na ƙasa.
Wai amma injiniya, kana maganar cewa ya bayyana ga maganganun da ya bayyana, kuma a baya an jiyo cewa kun yi shigen kwatankwacin irin wannan kalaman na cewa idan aka zo gyara za a yi ƙoƙari ake yi a yi shi ko da za a ji zafi. Kuma akan irin wannan ikirarin jama'a suka ce muku kada ku rushe guraren da kuka ikirarin za ku rushe idan kun hau gwamnati, kuma da kuka zo kuka aiwatar da wannan abin da kuka aiwatar.
Ai ba za ka taɓa haɗa shi da halin da ake ciki a Najeriya ba. In kai maganar rusau, kowa ne ɗan kasuwa, kuma duk kasuwannin Kano ne aka je aka yi rusau, ko kuma ya duk guraren da suke na gaban makarantu da aka je aka ce fa nan shine aka je aka, har yanzu akwai gine-gine a gaban makarantu da ba wanda har yanzu ba ma a kai kansu ba. Kuma wanda duk duniya an san ba daidai ba ne a zo a gini a gaban makaranta. Duk wanda ya san abin da ake ciki a ƙasa, in dai ana maganar ilimi, bai kamata 'ya'yan talakawa suna zaune akan fulo ba, suna zaune akan dandaɓaryar ƙasa, amma a zo a ce gaban makarantar nan an saida shi, an kwashe kuɗin, ko wasu suna ta amfani da kuɗin suna kai 'ya'yansu makarantun ma da ba su shafi na gwamnati ba.
Kenan ta tabbata maganganun da 'yan adawa suke na cewa an ja kunnen ku na cewa kar ku ƙara, kuma yanzu kun gagara ƙarasawar.
Ni abin da nake so, Malam Abdullahi, wannan babin kaban ba dai muke gwamnati ba. To tunda muke gwamnati, duk abin da yake cikin blueprint ɗinmu insha Allah za a aiwatar da shi na ci gaban jihar Kano. Abin da nake so, kada ka saukar da ni kan layi kan maganar gyaran.
Eh, wai maganar akan maganar da kake na cewa ga abin da suka bayyana, suna ganin cewa wannan abubuwa duk da ake yi suka sa mutane suke cikin wannan hali gyara ne, nan gaba za a sharɓi roman dimokuraɗiyya.
Alhaji Abdullahi, wannan gyaran ganga azuna ne. Kana ji an cewa gyaran ganga auzunawa, to shi ake yi. Kana ji ana cewa da ɓankwalo, to shi ake yi. Wannan abin da ake yi abu ne wanda yake gaba ɗaya bai haifar ma ƙasar nan ɗa mai ido. Kuma duk wanda ya san yadda aka anshi ƙasar nan, yau fa magana ake yi, kafin fa mutumin nan ya zo, ina gaya maka, dan kana da gidanka da 'ya'yanka guda biyu, ₦1,000 ta ishe ku ci abinci. Amma yanzu magana da ake yi, ₦10,000 dan kana da 'ya'yanka guda biyu ba su ishe ka ba. Magana ake fa, mutane da yawa fa yanzu sun daina ɗora girki a gidajensu. Mutane da yawa talakawa sun ma manta ya ake dafa abinci, sai dai a je a siya. Yawanci abubuwan da ake siya dai an koma siyan gurasan ma yanzu ba ta daina siwa. In ka ga abubuwan da mutane suke ji, ko jiya na jin Samun Dalon yana magana cewa wasu da ake hira da su suna magana suna cin dusa. Mutane sun zama dabbobi kenan. Dusa fa, wace irin masifa ce wannan? Kuma a ce ba za a yi magana ba. Amma shi shugaban ƙasa ya sai jirgin shi na ruwa, yana zagayawa, yana zagayawa, yana jin daɗin sa. An sai mai jirgin sama, an ƙawata mai cikin jirgin nan kamar kana cikin falon ka. Daidai lokacin talaka yake ihun yunwa, yunwa, yunwa. To in dai irin wannan gyaran ne, mu in Allah ya so ya yarda, baya da na sanin yadda yake gudanar da mulkin shi, baya da na sanin cire tallafin man fetur. To haka in Allah ya kai mu 2027, talakan Najeriya ba zai da na sanin dawo da shi Ikko ba. In Allah ya yarda sai ya dawo Ikko 2023 da bakwai.
Kuna da wanda kuke ganin in kun kawo shi gurin zai yi abin da ake buƙata?
Ga waliyin 'yan siyasa a Najeriya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A yanzu in ka ɗauko 'yan siyasar Najeriya gaba ɗayansu na kudu da na arewa, ba ka da wani wanda ya kai tsarkin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a fili.
To ai shi ma an jiyo a baya da bakinsa shi ma yana jinjinawa shi wannan ɗin da yake kai.
A wannan kawai ai abu ne ba a sani ba. Ai duk wanda ka ji ya zo ya yabi Tinubu, ƙila ba mamaki yadda aka kyauta mai zato, ana ganin cewa ƙila ba mamaki kamar zai iya yin wani abu, tunda mai wancan tsoho ɗan Daura ya zo, mai tsohon shugaban ƙasa wanda ya zo daga Daura ya zo ya kasa taimakon arewa, ana ganin shi ƙila ba mamaki yana da gogewar da tunda ya taɓa yin gwamna, kuma an ga irin abubuwan da ya yi dai a lokacin nan, an ga yadda ya gwada bambanci tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa. Ana kyauta mai zaton kamar in ya zo ƙila ba mamaki ya yi hankali, ya yi tunani, ya yi dogon nazari na rayuwa, zai zo ya canza. Da kuma ya zo, mu da mun gaya mutane, mu ni a ɓangare na na sha gaya mutane cewa ba fa abin da zai canza, saboda in ka san tarihin mutum babu ba a canza mutum suna. To mu ba mu da na sani ba, in Allah ya so da yadda bai da na sanin cire tallafin mai ba, haka talakan Najeriya ba zai da na sanin dawo da shi Ikko ba a 2027.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
To ni saƙona na ƙarshe zan dawo da shi ne gurin zaɓaɓɓen gwamnan mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Malam Abba, kana aiki, kana ƙoƙari, ana yaba maka, kana iya bakin yinka. Amma Malam Abba, ina nusar da kai wata gaɓa mai muhimmanci. Malam Abba, ƴan gwagwarmaya, ƴan gwagwarmaya, ƴan gwagwarmaya, kai bincike akan ƴan gwagwarmaya. Yadda ka sa ma ilimi dokar ta ɓaci, to ka sa ma taimakon ƴan gwagwarmaya dokar ta ɓaci. A zo a taimaki ƴan gwagwarmaya. Akwai mutanen mu, wallahi nake ga maka, yau na yi habzi da wani bawan Allah, na san irin gudunmuwar da ya ba da, gudunmuwar da ya ba da, ya ba mu gudunmuwa da shi da jama'arsa. Wani shugaban ƴan adaidaita sahu na Kwankwasiya, wani ana ce mashi Malam Nazifi Nazi, na tausaya mashi yadda yake bani labarin. To irin wa'annan mu abin takaici ne a ce irin wa'annan da suka taimake mu suna nan irin irin shi sun fi dubu wane ɗari. Ya kamata a zo a kalli ƴan gwagwarmaya, a fa taimaki ƴan gwagwarmaya, saboda yaƙi ba an yi sai da ƴan gwagwarmaya. Duk wa'ansu ƴan shan kai, duk wani kaza da kaza, mai girma gwamna, na san ka da ƙoƙari, kuma na san ka da yin abu da lissafi. Ni a baya na san cewa ma idan mutum ya maka abin bajanta, cewa kake a ɗauko littafi ka rubuta sunan shi. To mai girma gwamna, a nemo wannan littafin, in kuma ya ɓace ne zan nemo maka inda wannan littafin yake. A nemo ɗan gwagwarmaya a taimake su, shine za a yi nasara cikin tsarin nan. Amma matsawar za a zo a ƙyale mutane suna ta tsitsi, suna ta wayyo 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 wayyo, in fa Allah ya kai mu kakar zaɓe fa, ba za fa a zo kuma abin ana mutane a cewa dan Allah ku yi haƙuri ku zo ku tura motar nan ba. Motar nan tunda ta riga ta tashi, an tura ta tashi, a tsaya kowa ya hau, shine ƙa'idar siyasa.
Ko dai injiniya batun da suke na cewa kuma ɗin kun gaji da zaman gefe da aka baku, kuke ƙoƙarin cewa ku janyo wasu, kuma kuna so a tura da ku.
A mu alhamdulillah, ka san abin sa mu muna da gogewa a siyasa. A 'yan shekarun da Allah ya ba mu muna da gogewa na gane cewa ita siyasa idan ka zo za ka yi ta, to ka zo da niyyar kana son ka taimaki al'umma. Kaga mu da sana'ar mu, mu da harkokin mu, to tunda ma da wannan harkokin namu, gwamna ya taimake mu, gwamna bai taimake mu ba, wani a cikin gwamnati ya taimake mu, bai taimake mu ba, taimakon Allah shine babban abin da muka sa a gaba. Kuma muna yi ma Allah godiya irin taimakon da yake mana, kuma a haka muna taimakon 'yan jam'iyya. Mu kuma mun san amfanin mutane, siyasa ana yin ta dan jama'a ne, wanda yake taimakon mutane a cikin siyasa wannan shine zai kyakkyawan ƙarshe, kuma shine zai yi ƙarkon ƙarko ba irin ƙarkon kifi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.